Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa Arewa Forex YT. Sunana Abdul FX aka King of Northern Sniper Entry. Yau a wannan bidiyon za mu magana ne akan market orders. Da yawa traders akwai wanda sun sha yi min magana kan menene market orders da kuma yadda ake amfani da market orders ko kuma yadda za yi yadda ake using market orders. So insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu yi bayani akan market orders, which is pending orders, da kuma a sauransu. So kafin mu shiga wannan video ɗin nan, ina so ku subscribe to wannan YouTube channel din, domin wannan shine zai ban ƙarfin gwiwan da zai zama cewa zan dinga providing maku content masu matuƙar amfani wanda za su taimake ku a trading journey naku. Let's get into it. So kamar yadda muka sani, pending orders muna da orders kala guda biyu. Muna da stop order, sannan muna da limit order. So sannan kuma a stop order muna da guda biyu, sannan a limit order shi ma muna da guda biyu. Wato muna da buy stop, sannan kuma, sorry, muna da buy stop, sannan muna da sell stop. Sannan a limit order shi ma muna da buy limit, sannan kuma muna da sell limit. So ya buy stop da sell stop yake? Za mu fara da su kenan. So misali mu ce muna da market da yake zuwa to the downside. Mun gane ko? So yanda market ɗin yake zuwa to the downside, muna da, ko kuma mu ce according to analysis namu, mun ga cewa market ɗin nan, trending na market ɗin nan zai zama cewa is going to be very very strong, ma'ana zai zama very strong to the downside. Misali in yanda muka analysis namu, muna ganin cewa market ɗin zai iya kawo har zuwa kila nan wurin nan. So abin da za mu yi shine, instead of ya zama cewa za mu iya tsayawa mu yi wani dogon analysis ko kuma wannan, za mu iya cewa okay, since muna da expectation market ɗin zai iya kawo a nan, so bari mu sa wani zone a nan cewa in market ɗin ya yi breaking, misali mu ce market ɗin ya yi breaking nan, ko kuma daga certain level kaza dai za mu expect market ya ci gaba da selling. Mu ce okay, in market ɗin ya breaking daga nan zuwa nan wurin nan, za mu ci gaba da selling, wato market ɗin zai ci gaba da selling. So abin da za mu yi a nan wurin nan shine za mu iya zuwa below nan wurin nan. In muka zo below nan wurin nan, sai mu sa sell stop order namu. Mun gane ko? Sai mu sa sell stop order. So in muka sa sell stop order ɗin nan, abin da muke commanding broker shine duk lokacin da market ya hitting sell stop ɗin nan, ya opening mana sell trade, ko da muna nan ko ba mana. So muka misali muka buɗe, in market ya ci gaba da tafiya in our favor, za mu ga cewa za mu dawo har mu ga market ɗin kila ya kawo zuwa take profit namu, ko kuma automatically zai buɗe mana sell trade for continuation na wannan trend nan to the downside. Mun gane ko? Haka buy stop order shi ma, buy stop shi ma just kamar yadda muka explaining sell stop, haka shi ma yake. So misali shi mu ce muna da market da yake pushing to the upside, yana zuwa to the upside. Mun gane ko? So sai mu ce okay, mun san cewa in market ɗin nan ya breaking nan zone ɗin nan misali, so price ɗin zai ci gaba da pushing to the upside, ma'ana market ɗin zai ci gaba da pushing to the upside kila har zuwa wani level da yake a nan wurin nan, maybe mu ce har zuwa somewhere, sorry, somewhere around now. So za mu iya zuwa a daidai saman shi nan wurin nan, za mu iya opening buy stop order namu, za mu iya buɗe buy stop order namu. Mun gane ko? So in muka buɗe wannan buy stop order din, just kamar yadda muke bayani a nan wurin nan for the sell stop, haka for the buy stop shi ma, market din in yayi breaking nan wurin nan, zai buɗe mana buy trade, sannan ya ci gaba da tafiya on our favor, za mu zo mu samu market in profit. So mun gane wannan is just for a continuation, trend continuation. In muna expecting market daga wuri kaza zai ci gaba da selling, ko kuma daga wuri kaza zai ci gaba da buying, so za mu iya zuwa mu sa buy stop namu ko kuma mu sa sell stop namu. So wannan shine example ko kuma short explanation ne da za mu sa buy stop da kuma sell stop order namu. So saura buy limit da sell limit. Buy limit wannan shi it depends akan yadda muke so mu trade, but amma for a very simple explanation na shine, misali mu ce muna da market da yake, mun san market yana moving in a structure way as impulse, correction, impulse. Sai muka ga market ya creating low, maybe lower high, Sai create mana lower low. So sai mu ce okay, mun san cewa in market ta dawo nan wurin nan, kila muna da resistance a nan ko supply level ko order block, duk dai wani abu da muke da shi da za mu kira. Sai mu ce okay, mun san cewa market ɗin nan since yana moving in a structure way ne, so mun san cewa in yayi pullback, kila market ɗin yayi making pullback, in ya zo ya dawo nan, zai fara selling daga nan. Mun gane ko? Zai fara selling. So me zamu in muka duba can, buy stop mun sa shi ne below nan for market ɗin in yayi breaking. So wannan zamu sa shi ne in market ɗin yayi pullback kai certain area, zai fara selling. Maybe daidai level da muke expecting a market ɗin zai iya fara selling to. So abin da zamu yi a nan wurin nan, zamu zo daidai wurin nan shi kuma sai mu same sell limit. Za mu yi opening sell limit a wannan wurin. Mun gane ko? Za mu sa sell limit a nan wurin nan. So in muka sa sell limit nan, me muke nufi? Abin da muke nufi a nan wurin nan shine duk lokacin da market mu ya dawo nan, sell trade ya buɗe mana for a continuation. Mun gane ko? Sell trade ya buɗe mana for a continuation. So wannan shine abin da sell limit yake nufi. So haka shi ma for buy limit. For buy limit, in muna da market da yake moving to the upside, misali impulse, correction, impulsive move, so sai zo zai zama cewa muna da support level a nan ko demand level ko kuma wani order block, bullish order block da sauransu. So za mu yi cewa okay, in market din ya dawo wurin nan, za mu expecting mai buying. So me za mu zo daidai kan wannan level ɗin nan a nan, shi kuma za mu iya buɗe, za mu iya sa buy limit order din mu a nan wurin nan. So za mu sa buy limit a nan wurin nan. So mun sa buy limit, me muke nufi? Duk lokacin da market din ya ci gaba da pulling back, lokacin da market ya yana tapping buy limit namu, zai buɗe mana buy trade. So market din daga nan dama zai ci gaba da zai reverse, zai ci gaba da moving to the upside. Za mu ga cewa automatically, ko muna nan ko ba ma nan, wannan buy trade din zai buɗe kuma zai activate trade namu, zai tafi in our favor. So wannan shine yadda pending orders din nan suke, da buy limit da sell limit da kuma buy stop da kuma sell stop. So ina fatan wannan video din ko kuma explanation da na video ɗin nan zai zama cewa is very very easy yanda za ku gane kuma yanda za ku fahimta. In akwai abin da ba ku gane ba ko kuma kuna son gane video akan wani abu daban, za ku iya rubuta a comment section insha Allah, ni kuma zai looking into it and za mu yi wannan video din akan shi. So tare da ni Abdul FX nake cewa mu huta lafiya.